Adamu Bura Potiskum, matashin ɗan siyasa daga jihar Yobe. Adamu, wannan karan na lura akwai bayanin da kake so ka yi kan jagorancin gwamnan jihar kuma Mai Mala Buni da kuma yadda yake tafiyar da jam'iyyar APC a tarayya. Me za ka ce?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma Nasiru, alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Wato jagoranci irin na Mai Mala, ƙoƙari irin na Mai Mala, abubuwan da Mai Mala yake yi a yanzu haka da wanda yake a baya, ba abin da za mu ce sai dai godiya ga Allah. Man Nasiru, Mai Mala gwamna ne a jihar Yobe. Yau shekaransa 2 a gwamna. Ya yi ayyuka waɗanda ba ƙananan ayyuka ba ne a jihar Yobe. Babu kuma aiki wanda ya ɗauko wanda wani an gama, wani an kusa gama, wani yana kan hanya. Duk yana wannan ayyukan. Wanda ko a baya na taɓa gaya ma, na ce ma aikin da Mai Mala Buni a shekara 2, wani gwamnan da yake wani jiha bai isa yayi wannan aikin a shekara 8 ba. So Mai Mala alkhairi ne ga al'ummar jihar Yobe. Mai Mala alkhairi ne ga jam'iyyar APC a Najeriya. Man Nasiru, APC nan da kake gani, lokacin da rikice-rikice yawa, ana ma tunanin kamar APC za ta rushe, za ta mutu, ba ma zancenta. Don rikicin da yake cikinta, Allah ne kaɗai ya sani. Sai wani ikon Allah kuma Allah ya taimake mu, Allah ya karɓi addu'o'inmu da kuma dogon tunani na su shugabanni manya kamar shi mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ya zauna ya yi tunani, ya ce to ya za a yi da wasu manyan mutane, ya za a gyara jam'iyya na APC. Aka ce a kawo Mai Mala, tunda ai ya yi national secretary, ya san cikinta, ya san wajenta, kuma ɗan siyasa ne mai haƙuri, mai hangen nesa, mai sanin ya kamata. Aka ɗauko shi, aka ba shi riƙo na jam'iyyar. Tun da ya karɓi riƙon APC a jiha, a ƙasan nan, APC kullum ƙara ƙarfi take yi, kullum ci gaba take yi, kullum jawo mutane yake. Irin jigajigan mutane wanda ya ringa ɗebo su daga jam'iyyun adawa suna tahowa APC, Allah ne kaɗai ya san yawansu. Har da gwamnoni wanda suke kan kujera, suke kan kujera na gwamna, suna jam'iyyun adawa, ya dawo da su cikin jam'iyyar APC. Wanda tun da Mai Mala ya zo shi ya fara ayyukan jam'iyyar APC, babu wani rikici da ya ƙara tashi, ba wanda ya taɓa ko tari, ba wanda ya taɓa ko surutu ko wani magana. Wanda da su suke adawa Man Nasiru a baya fa, su ma yau sun yi shiru, sun yarda Mai Mala shugaba ne, sun yarda da wakilcin Mai Mala. Mai Mala duk abin da zai yi ya zo ya yi a jam'iyyar APC. Jam'iyyar APC mu 'ya'yan cikinta, shi ma ɗan cikinta ne Mai Mala Buni, amma jam'iyyar APC Mai Mala ya kamata a ce yana bin ta bashi, saboda Mai Mala ya dawo da martabar APC a ƙasar nan, ya zo ya gyara jam'iyyar APC. In Allah ya yarda kuma yanda ya ɗauko wannan abubuwan, 2023 za mu ci zaɓe a Najeriya a cikin kwanciyar hankali, in sha Allahu Rabbi. Sannan kuma jihohin da da ba mu da su ma, yanzu Allah ya yarda mun zo lokacin da Mai Mala Buni ta sanadinsa za mu samu waɗannan jihohin su dawo jam'iyyar APC. Duk da ma yanzu a North East muna da state shida APC, state uku, amma yanzu ma akwai wani jam'iyyar da yake shinshinawa, akwai wani gwamnan da yake shinshinawa kuma zai kawo shi da ikon Allah. Dan ka san shi Mai Mala kamar shaho ne, duk inda ya je ya zauna kuka yi magana, shi ba zai yaudare ka ba, ba zai ma ƙarya ba. Zai gaya ma gaskiya, za ku zauna kuma zai baka hakkinka da duk dalilanka da ka kawo zai saurara, kuma zai tsaya ya maka adalci, ya baka hakkinka akan wannan abun. In na laifi ne, ya baka haƙuri, ka zo a ci gaba, a zo a haɗu a ci gaba, a taimaki jam'iyya, jam'iyya ta yi ƙarfi. So in sha Allahu Rabbi, yanzu Allah ya kawo mu lokacin da ina gaya maka Ba wani wanda yau za ka ji an ce ya fita daga APC ya koma jam'iyyar adawa, sai dai wanda yake jam'iyyar adawa ya bar jam'iyyar adawa ya dawo jam'iyyar APC. So Mai Mala Buni shugaba ne na gari, shugaba ne adali. Don haka mu muna addu'a, kuma duk mai ƙaunar Mai Mala, duk wanda yake ya yadda Mai Mala nasa ne, ya taya shi da addu'a. Wannan nauyin da Allah ya wannan nauyi da shugaba Muhammadu Buhari ya ɗaura masa, Ubangiji Allah sa sauke lafiya.
Adamu Bura, a taƙaice me za ka ce kan mukarrabansa na siyasa ko kuma jami'an gwamnatinsa a jihar Yobe?
Ya jami'an gwamnatin Saman Nasiru shine babban matsalar da yake damun mu a jihar Yobe.
Akan me suka yi?
Saboda Man Nasiru, amanar da Mai Mala Buni ya ɗauka ya ba su, ba su riƙe wannan amanan ba.
Kuma kace ake cimma nasarori.
Nasarori ana cin masa ne saboda shi Mai Mala mutum ne wanda yake ƙoƙari, shi da kansa yake tsayawa, yake abu da dama yake yi a jihar Yobe. Wanda ni yanzu ka bar ni ko ba kwamishinoni, ayyukan da Mai Mala yake yanzu zai yi abin da ya yi yanzu a shekara 2, ayyukan da ya yi ɗin nan, ka ajiye ba kwamishinoni complete, ba makarrabai, to Mai Mala wannan ayyukan wallahi zai yi.
To me kuke so yanzu yi?
Abin da muke so, muna buƙatar yanzu, dama a duk shekara 2 ana garan bawul, a yi garan bawul, a canja mutanen banza a kawo mutanen kirki.
Mutanen da dai watakila ake son a sauya dai, za a kira ɗan siyasa mai matsayi mutumin banza?
A akwai mana, Man Nasu, yanzu in ba reni ba, kwamishina zai zo yana gaya ma ba abin da yake samu yana gwamnati. Ko kasuwa kake yi, in ba ka samun riba ya kamata ka kula da kasuwa. Ba ka sana'ar gonarka ita ce siyasa, shagonka shine siyasa. Ya za a yi ka ce wa 'yan Mai Mala baya zama saboda ya zo Abuja ayyuka sun mar yawa? Duk wani abu idan ya taso sai dai a ce Mai Mala shi zai yi, Mai Mala shi zai yi. Gwamna ƙaramin mutum ne. Duk ƙoƙarin da yake man nasu ba su da amfani. Ka je jihar Yobe ka gani, in Mai Mala baya Yobe, yanda ka san an yi, yanda ka san ina irin lokacin rani, kaga irin ba kowa, za ka ɗauka ma ba abin na Yobe saboda baya nan. Sai ya sun ji kishin kishin zai shigo, su riga shi isowa cikin garin Damaturu. Suna gaya wa 'yan siyasa da suka sha wahala, suka yi kamfen, suka wuni rana da kesu, suka ma kaɗa kuri'a don a gudu tare a tsira tare a jam'iyya. Amma mutanen nan ba abin da suke yi wa Mai Mala Buni da taimako. In baya nan ba sa nan, sai zai zo za su zo. Ma'aikatan gwamnati wanda tukuna su ba 'yan siyasa ba ne. Yanzu kamar example zan ma, akwai permanent secretary na Ministry of Education, Ahmed Ali Ahmed, shine kwamishina na permanent secretary na Ministry of Education. Abubuwan da yake yi kwamishina baya yi, permanent secretary ne, yana riƙe mutane kullum, yana tare da mutane. In baya masallaci yana gida, in baya gida yana ofis, baya gudun mutane, yana tsayawa, yana ƙoƙarinsa, yana taimakon mutane yadda ya kamata 100%. Yana ne duk wani abu da zai kawo ci gaba a Mai Mala, mutum ne wanda kullum shine burinsa ya ga ya yi wannan abun don Mai Mala samu ci gaba. Akwai permanent secretary na Ministry of Works, Suleiman Bakura, shi ma yana ƙoƙari sosai a 'yan siyasa da suke zaune a jihar Yobe, yana taimaka musu daidai gwargwado. Akwai still abokinmu ne Hassan Shatima, ba shi da kujerar komai a hannunsa. Man Nasiru, wallahi abin da yake shi ɗaya kwamishina huɗu ba su isa su ba in ka dunkule su.
In haka ne, kafin mu shigo wannan hirar ka fara maganar siyasar Zone B, kana so ka faɗi wani abu a kai, me kake son faɗa ne?
Eh, Zone B, Man Nasiru, abin da nake so na faɗa shine akwai wa muna nan muna ta shiri gadan-gadan. Insha Allahu Rabbi 2023 za mu kawo sanatanmu mai tausayin talakawa, wanda yake ƙaunan talakawa, wanda shi ba maganan yaudara a cikin al'amuransa, ba ruwansa da ƙarya, kullum ya zai ya taimaki al'umma shine burinsa. So dama muna ta roƙonsa ya zo ya nema ne, kwamiti kwamiti ana yi, matasa, mata, elders duk suna yi, suna ta binsa. Kujerar ne take binsa yana gudu. Dama musulunce ma mutum ba shi zai nema abu ba, Mutane ne ya kamata su fito su ce ya nema.
Wane ne wannan bawan Allah?
Amma Nasiru, lokaci ne zan gaya maka, saura ƙiris, amma ya in Allah da nan da lokaci kaɗan zan gaya ma waye shi. Kuma insha Allahu Rabbi 2023 muna raye, ka rubuta ka ajiye, shine sanata a Yobe South insha Allahu Rabbi. Mutum ne wanda man Nasiru, mu Yobe South muna cikin wani hali, ba aikin yi, an yi karatu ba aikin yi. Idan ka ga position in an samu vacants sai dai a ba wa wasu daban, ba za a ba wa 'ya'yan talakawa ba. 'Ya'yan talakawa nan suna da 'yanci, 'yan ƙasa ne, 'yan jiha ne, sun sha wahala a dimokuraɗiyya, suna nan da yawa ba aikin yi. Wasu 'yan kasuwa ne ba jari, wanda ya kamata a ce waɗanda suke wakiltar mu su duba irin wannan abun, su yi wannan taimakon, su nemo a sa a federal government ayyuka su sama mutane, babu wannan. To alhamdulillah, Allah ya kawo lokacin da Allah zai kawo mana wanda zai raya Yobe South, wato Zombi Yobe ta Kudu. Wannan abubuwan da duk muka rasa, in Allah da zai zo zai yi cikin ikon Allah. Insha Allahu Man Nasiru zai zo zama sanata, zai taimaki al'ummar Zombi. Kuma dama ba kuɗi shi zai zo nema ba, zai zo ne don taimako, zai zo ya nemi kujerar. Baya so fa Man Nasiru yake gaya ma, mu muke bin sa ya zo ya nema, mutane su suke bin sa ya zo ya nema. Kwamiti kwamiti ana yi, ana bin kansa, yana ƙi. Kujerar ne take bin sa yake guduwa. Amma insha Allahu Rabbi sai mun cin masa ya karɓi kujerar da ikon Allah.
Shikenan, a ƙarshe ban ji ka kawo wanda ka zama sarkin yaƙinsa ba, wato Sanata Bukar Abba Ibrahim, kakan siyasan APC ko na jihar Yobe.
To, Man Nasiru, Sanata Bukar Abba Ibrahim, kowa ya san waye Sanata Bukar Abba Ibrahim. Ka san an ce ana dara uwa ake warewa. Sanata Bukar Abba Ibrahim dattijo ne. Sanata Bukar Abba Ibrahim duk abin da zai yi kyau a Mai Mala Buni yana bayan wannan abin 100%. Sanata Bukar Abba Ibrahim yana mara Mai Mala baya 100%, yana tare da shi 100%. Babu wani abu da a siyasance wanda Sanata Bukar Abba Ibrahim ba zai wa His Excellency Honorable Mai Mala Buni ba. So Mai Mala Buni da Bukar Abba Ibrahim sai Allah, kamar ɗa da uba ne. Mai Mala yana martaba shi yanda ya kamata. Bukar yana martaba Mai Mala kamar ɗan cikinsa. Kuma babu irin goyon bayan da Sanata Bukar Abba Ibrahim ba zai iya ba wa Mai Mala Buni ba a siyasance da kuma ta kowane fuska. Insha Allahu Rabbi, in Allah da 2023 za mu ci zaɓe a ƙasar nan. Mai Mala Buni ya binne PDP, ya yi jana'izarta, ya gama da ita, har da ƙananan ƙananan tsiraru-tsirarun fati da suke yawo, wasu dama ba su fi gida ɗaya ba, wasu anguwa ɗaya ba, wasu ba su kai local government ɗaya ba. Yanzu Allah ya kawo lokaci Mai Mala ya binne duk wata jam'iyyar da take adawa. Mutane da dama suna tafowa, kuma za mu ci zaɓe 2023 insha Allahu Rabbi a ƙarƙashin jam'iyyar APC da sauran wasu jihohi, ko in ce da jihohi ma yawanci duka. Kuma babu wani rikici ko kaɗan da zai faru. Za a zo a tafi tare duka, a gudu tare, a tsira tare insha Allahu 2023. Man Nasiru, ina mai tabbatar maka komai zai tafi daidai. Mai Mala mutumin kirki ne. Mai Mala shugaba ne na gari. Mai Mala, irin su Mai Mala ba su da yawa. Don ni ina gaya ma, Mai Mala shine Malam Aminu Kanon wannan zamanin. Don Mai Mala siyasarsa da ta Malam Aminu Kano da siyasar Sanata Bukar Abba Ibrahim siyasa ne iri ɗaya. Ba sa ƙin talaka, ba sa raina talaka, ba sa ƙarya, ba sa yaudara. Kowa nasu ne. Suna yin abu duk yadda ya kamata, suna adalci, suna ba wa kowane ɓangare hakkinsa na dimokuraɗiyya. Wannan shine dalilin da ya sa Mai Mala Allah ya taimake shi yau kaga ya kawo wannan matsayin. Kuma muna addu'ar insha Allahu Rabbi zuwa gaba matsayin da ya fi wannan ma zai taka da ikon Allah.
Adamu Bura Potiskum, mun gode ƙwarai da gaske.
Na gode ƙwarai da gaske, Man Nasiru.
Masha Allah.